Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummu Kulsum ta ce, "La Gwaggo Hinde." Cewar Ummu Kulsum cikin tsananin murna. Hakan ne ya katse ma Hajiya Yaya tunani da cikin tsitsinkewar zuciya. Ta ɗago ta kalli bakin ƙofar ɗakinta da Gwaggo Hinde ke tsaye bayanta Zaid. A zabure ta miƙe tana nuna Gwaggo Hinde, hannunta na karkarwa, haka ma bakinta. Hindatu, ke ce da gaske? Yaya? Gwaggo Hinde ma ta faɗa tana zazzaro idanu tare da ture Ummu Kulsum da ta shige jikinta. Ai tuni ɗakin ya harmutse, babu mai jin zancen wani. Hajiya Yaya da Gwaggo Hinde duk sun rungume juna suna ta rusar kuka. Abba ma sai sharar ƙwalla yake da babbar riga. Bayan wasu mintuna kusan 40 komai ya natsa. Hajiya Yaya na ƙwaƙume da hannun Gwaggo Hinde kamar za a sake raba su. Har yanzu hawaye ya ƙi tsayawa a tsakaninsu. Kowanne na mamakin hukuncin Allah, musamman ma Gwaggo Hinde da ta daɗe kamannin Zaid na rikita ta ainun, haka ma kamannin Bili da Ummu Kulsum. Ummi ce cikin lallashi ta lallaɓa su suka ɗan ci abinci, ta ba ma Hajiya Yaya maganin da ta sha, sannan aka yi zama na musamman a falon Hajiya Yaya. Kowa ka gani yana cikin yanayi na farin ciki da girmama ikon Allah mai tsara yadda ya so, ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Dad da ke ta zagaye falonsa bayan tafiyar su Ummu Kulsum, ya ji motsi a bayansa. Juyowa yana kallon Mamsi da ita ma ta kafe sa da ido cike da damuwa. Ɗauke kansa ya yi tamkar bai ganta ba, sai ma ya nufi hanyar bedroom ɗinsa, saboda daga ita har ɗan nata takaicin ganinsu yake yi. Da sauri ta katse sa ta hanyar faɗin, "Don Allah Abban Fodiyo, ka yi haƙuri, mu ɗauki hakan a matsayin kuskure. Ka san haka nan da gangan ba zai cutar da ita. Ke Jamila, ki kiyaye ni wallahi. In ba haka ba daga ke har Fodiyo zan saɓa muku a gidan nan. Idan ke baki san wace ce ita ba, ai shi da ya aikata ya sani. Don haka ki fita daga idona kafin na rufe da ke a ciki. Wallahi kin ji na faɗa miki." Sosai ta tsorata da shi don ta san halinsa, balle idan ya fusata. Ta rasa menene ya sa shi ɗaukar zafi a kan wannan yarinyar. Ko dai kawai don kar Fodiyo ya aure ta ne. A wannan tunanin ta zauna, ta san dai bai wuce ya ce zai hora su a kan yi masa aure ya saki ba. Zai dinga bin hanyar da duk ta zam ta sanadinsa ya daƙile idan Fodiyo ya samu matar aure mai dangantaka da shi. Musamman wannan da suke da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Alhaji Abubakar. Ta yi murmushi tana kallon ƙofar da ya shiga. Alhaji kenan. To ai hanyar Allah yawa ne da ita. Insha Allah wannan ɗin sai ta zama matar Fodiyo. Zan bi ta hanyar Hajiya Na'ima, wato Ummi, sannan na sa Fodiyo ya yi farautar zuciyar yarinyar. In har so ya shiga, sai na ga ta inda za ka hana. Tunda kai ba ka manta abin da ya wuce a rayuwarka. Oho, shi bai ma san tana ba. Aman kuwa da ke a sashin Momsi na fita shi ma ya haɗa kayansa. A yau ɗin nan zai koma Lagos ko da ta mota ne, ba zai taɓa barin wannan tunanin ya barazana da ransa ba. Dan shi shirme ma ya ɗauki soyayyar tuntuni, shi ya sa bai taɓa yin ta ba. Yaya, kin ɓata ɓat, Baba ya sa an yi neman ki daga baya har an gaji. Wani yaro Sallau, har damfararsa ya yi ya saida ƙaramar gonarsa ta bakin fadama. Ya ba shi kuɗin a kan wai ya gan ki a Lagos zai je ya kawo ki gida. Amma yaron nan tun da ya tafi bai sake dawowa Dulau ba, sai da Baba ya rasu. Gwaggo Hinde ta ƙare maganar da fashewa da kuka. Ita ma Hajiya Yaya kukan take yi jin Baba ya rasu. Hindatu, kina nufin Allah ya yi ma Baba rasuwa? I yaya, Baba ya rasu tun bayan auren wannan 'yar, wato Inna Laraba, ba ta faɗar sunanta saboda 'yar fari ce. Bayan tafiyarki, a zuwan da kuka yi Baba ya ɗau zafi sosai, ashe Iyamu ce ta tunzuro shi. Sai da Inna Hauwa ta dawo daga tafiyar da ta yi Katsina, kin san sanda kuka je ba ku iske ta ba. To bayan dawowarta ta ji abin da ke faruwa, ta zo har gida ta sake tambaya ta, ban ɓoye mata komai ba na sanar mata. Ita ce ta je ta samu Baba ta warware masa komai har yanda kuka gudu. Ai ko Baba ya yi ta kuka yana da ya sanin korar ku da ya yi. Tun daga nan ya shiga neman ki, ita kuma Iyami ya sake ta. Amma sam sai ba a dace ba har ya kwanta ciwo kusan shekara ɗaya yana jinya. Allah ya masa rasuwa.
Sai dai ya ce ko bayan ransa aka ganki a shaida miki ya yafe miki duniya da lahira. Ke ma ki gafarce sa, ke da mijinki. Kuka sosai Hajiya Yaya da Gwaggo Hinde suke yi sai da ƙyar suka tsagaita. Gwaggo Hinde ta nuna Ummu Kulsum da ita ma ke kuka tana faɗin wannan jikar mu ce ɗiyar Hassana ce da ta bari. Sunanki aka saka mata. Hajiya Yaya ta kalli Ummu Kulsum tana murmushi da zirarar da hawaye a lokaci ɗaya. Allah sarki, ashe Hassana rabuwar har abada muka yi da ita daga ita har baba. Na gwada zuwa Dalau ya fi a ƙirga amma kalaman baba ke hana ni. Allah ya gafarta musu. Ummu Kulsum zo nan kin ji? Matsowa Ummu ta yi ta shige jikin Hajiya Yaya da ke hawaye har yanzu. Ji take tamkar tana tare da ɗiyarta Hassana. Bayan an sake samun nutsuwa, Abba ya yi gyaran murya tare da jaddada godiyarsa ga Ubangiji da ban haƙuri ga iyayen nasa. Ya ɗaura da faɗin Allah sarki hikima, Allah sarkin hikima. Ashe ni ‘yata nake riƙo ban sani ba. Na yi murna da hakan sosai na kuma ji daɗi. A ƙiyasi mahaifinmu ya riga ‘yar uwata rasuwa, don haka tana da gadonsa kenan. Dukiyar da ya bari zama ni kaɗai ne magajinsa. A yanzun hakan ya canza, dole za a fidda ma Hassana haƙƙinta, a damƙa sa ga ɗiyata mai sunan Hajiya tunda ita ce magajiyarta. Ummu na hawaye ta ce ni dai a'a Abba, na yafe maka. Ganinku ya fiye min komai. Murmushi Abba ya yi yana faɗin mai sunan Hajiya ai haƙƙi ne dole ne kuma a fitar. Ke dai Allah ya miki albarka. A yanzun sai mu fahimci kuma duk abin da Allah ya jarabci bawa da shi ba don baya son sa ba ne ba. Na tabbata kin shiga ƙunci mai yawa sanadin matsalarki da Fodiyo. To ashe wani babban mabuɗin alkhairi ne ke bibiyarki. Ƙila da hakan bata faru ba, da wannan sirrin ba zai taɓa buɗuwa ba, har sai mun bar duniya da tabon a ranmu. Wannan gaskiya ne Abubakar, dole ne mu ƙara nuna godiyarmu ga Allah. Kai ma Attahiru Allah ya saka maka da alkhairi domin girman Allah da ya baka ka riƙe shi. Allah ya sake baka nauyin ɗauka. Da amin kowa ya amsa daga nan fa aka ɓarke da hira zuciyar kowa ƙal da farin ciki. Abba kam ai neman Dad ya yi a waya ya zayyane masa abin farin cikin da ya faru. Rasa ma me Dad zai faɗa ya yi saboda al'ajabi da farin ciki. A lokacin ya baro gidansa kuwa gidan Hajiya Yaya. Hajiya Yaya sai ƙara zuba masa albarka take yi domin kyautatawarsa a kan na ƙasa da shi ne. Da kyakkyawar zuciyarsa ta zama sanadi. Da a ce bai haɗa Ummu Kulsum da Fodiyo aure ba da duk hakan ba ta kasance ba. Hajiya Yaya sai kuma ƙarfafa musu gwiwa take akan su ci gaba da zama masu adalar zuciya domin hakan ba su san alkhairin da zai janyo ma rayuwarsu ba. A dai taƙaice ranar sai da ta zama an yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki a gidan don sai dare su Abba suka koma gida. Aka bar Gwaggo Hinde da Hajiya Yaya suna ci gaba da hirar zumunci. Misalta muku farin cikin da Ummu Kulsum ta tsinci kanta a ciki ma ɓata lokaci ne, amma kowa ya ganta ya san yau ɗin ta musamman ce. Ga albishir da Dad ya yi mata na komawarta makaranta nan da sati ɗaya. Za ta je law school ta birnin Ikko wato Lagos, ta ƙarasa shekara ɗayanta da zai tabbatar da ita a matsayin cikakkiyar barista. Sai daren ranar Attahir ya san Aman baya ma garin ya koma Lagos. Murmushin ƙeta ya yi don kuwa abin da ya gudar masa zai je ya iske shi. Da Ummu Kulsum za su tafi Lagos kuma a gidansu za ta zauna har ta kammala. Sai Basir an sha shagalin bikin rantsarwa ya ci gayu yana ta basarwa sai ka ce shi ne ɗan gwamna ɗin. Dan ma Minal ta kafa ta tsare saboda kar ya wa wata macen magana. Zaune suke a katafaren falon gidansu. Ta canza tamkar ba Suhailat matar Basir ba. Ta kuma cika da girma don bata fi sati 3 da dawowa ƙasar ba ma. Tana Germany karatu. Waya take latsawa hankalinta kwance yayin da su mom ɗinta ke kallon labarai. Kamar an ce ta ɗago sai ta kalli TV. Jin dadinta yana kwarzanta bikin rantsuwar da yake shi ma ya je saboda mahaifin Minal abokinsa ne. ‘Yar zabura ta yi tana kuma ware idanunta a kan TV. Kan bala'i! Basir? A tare mom da daɗin da suka kalle ta tare da cewa Basir kuma? Ƙwarai kuwa Daddy, wannan Basir ne ya gama magana a matsayin sirikin gwamna. Daddy, yaran Alhaji Ɗalha nawa ne mata? I to kamar guda biyu ne. Ɗaya ce kuma ta yi aure shekara kusan 5 da ta shige. Kin san an yi bikin lokacin bana nan shi ya sa ban je ba. Sai Salman na wakilta. To ai ko lallai Abba shegen nan ne Basir mijin. Ya za ki ce haka Suhailat, ta yaya kika san haka? Mom, ko shekara nawa ne ban ga Basir ba na gansa sai na gane sa. Daddy, kana da invitation ɗin bikin?
Za a iya samun Suhailat, amma fa kin san kusan shekara 5 kenan. Gane sa sai an sha wahala. Daddy, ba zan ci wannan wahalar ba. Zan je na duba inda kake tara invitation card ɗinka yanzun nan. Dan rayuwar yarinyar tana cikin haɗari. Na tabbata ita ma ba son ta yake ba, kamar yadda ya yi min zai mata ya gudu. Gaskiyarki kuma Suhailat, ki yi dukkan binciken da ya dace. In har shi ne kam ya kamata mu fargar da su. Insha Allahu kuwa Daddy na. Na gode da goyon bayanka a gare ni. Amma Alhaji, ina ga ya kamata ka san me Suhailat za ta aikata ma yaron nan. Kar tunanin ɗaukar fansa ta saka ta aikata abin da za mu dawo muna da na sani. Ka ga dai bikinta kwana kaɗan ya rage. Ni da ma za a bi ta tawa ne da an bar sa kawai, duniya ai makaranta ce. Zai haɗu da daidai shi ne a cikinta. Murmushi Daddy ya yi yana kallon ta, kar ki damu, a duk motsinta zan saka idanu. I to haka ne kuma Alhaji. Kar ki damu, a duk motsinsa zan saka idanu. Amma batun a bar sa ma bai taso ba, don kin gan sa fa yanzu a matsayin sirikin gwamna. Zuwa nan gaba ina kike tunanin zai kutsa, sannan ba mu san su kuma da wace fuska ya je musu ba. Irin waɗannan idan ba a daƙile su ba, su ke zamewa al'umma wata babbar fitina yayin da Allah ya ba su wata dama ta mulkin ƙasa. I to haka ne kuma Alhaji, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Don kuwa yaron nan ya bar mana tabo mai girma, don ma Allah ya taƙaita babu rabon 'ya'ya a tsakani. Wallahi kuwa Hajiya. Yayin da suke ta tattaunawa Suhailat na can tana bincike. Ganin za ta wahala kafin ta gani sai ta ƙyale komai ta fito. Daddy da ke kallon ta ya ce, kin gan sa? A'a Daddy, wannan zai zama mai wahala. Ga shawara mana, ina sauraron ki auta. Daddy, mu je mu yi musu gaisuwar taya murna ta musamman ga dukkan iyalansa. Ta wannan hanyar ne kawai za mu haɗa ƙawance da ita. I to kin zo da shawara, ki bari komai ya lafa. Zan yi tunani. Yauwa my sweet daddy na, Allah ya ƙara yawancin kwana. Dariya suka yi shi da mom. Ita kuwa ta fice zuciyarta fes, lallai Basir yanzu ne za a yi karon. Munafiki kenan mai fuskar zalunci mai kyan ɗan maciji. Dole ne ta nemo abokansa su Najib. Ta hanyarsu ta san za ta samu bayanai na musamman insha Allah. Wannan karon kam Baba har gidan Alhaji Abubakar ya zo shi da Inna Harira. Daga can suka ɗunguma zuwa gidan Hajiya Yaya, inda aka yi ta haba-haba da shi domin kuwa siriki ne. Ya girgiza shi ma da jin labarin nan, duk da dai ya ɗan ji wani abun tun daga ƙuruciya game da Hajiya Yaya. Amma kasantuwar ba ta garin sai ya zamana komai an manta da shi, har ƙwalla ya yi da ya tuna da matarsa abar alfaharinsa, wato Ɗahara, wadda ashe sunanta na asali Hassana. Kwana 2 da zuwan Baba suka ɗunguma zuwa Dilau su duka gidan, har Hajiya Yaya. Kuka dai ta sha shi, ƙalilan ne waɗanda ta sani suka rage a raye. Sai waɗanda ta bari suna ƙanana, su ma yanzu duk sun tsufa da yawansu. Dandanan ƙauyen Dilau ya ɗauki sabon salon labari, su Ummu Kulsum kam an sha yawo. Dama tana kewar garin sosai, ta daɗe ba ta yi kwanakin nan ba. Komai na tafiyar Ummu Kulsum ya gama kammala. Don haka suka baro Dilau aka bar Hajiya Yaya a can. A kan ita fa sai ta more za ta dawo. Sosai take ɗoki a kan ganinta a garin haihuwarta, wadda aka haramta mata shigarsa a shekarun baya. Su dai su Ummu Kulsum Kedi suka dawo suka yi shirin tafiya Lagos. Ummu Kulsum a birnin Ikko karo na biyu. A wannan karon ma isowar dare suka yi, babu abin da ke fita a fuskar Ummu Kulsum sai murmushin takaici da tuna shekara 5 da wasu watanni da suka shuɗe. Ta shigo garin a matsayin matar cushe a wannan karon, ta bar sa a matsayin bazawara. Yanzu kuma ta dawo cikinsa matsayin mai neman ilimi. Fatanta ta fita a matsayin mai tarin nasarar cikar burinta. Maman Ahmad da ke kallonta ita ma ta yi murmushi tana nuna ma Attahir ita. Murmushi shi ma ya yi kawai, ya tabbata tana tuno waɗancan shekarun ne da suka shuɗe. Ɗaukarsa aka zo yi, Attahir da Maman Ahmad suka shiga mota ɗaya, Ummu Kulsum da Bili ma suka shiga ɗayar. Tun da suka shigo barrack ɗin Ummu Kulsum ta fahimci wasu canje-canje da aka samu masu yawan gaske. Su Attahir dai suna nan gidansu da ta sani, sai dai kayan ciki da aka canza. Sam hana dukkan tunani mai alaƙa da tuna baya ta yi, ya yi tasiri a kanta. Ana ba su masaukinsu ma ita ce ta fara shirin barci. Ta kwanta ba tare da ta nemi abinci ba, don sam ba ta jin wata yunwa. Bili ma dai shirin barci ta yi ta zo gefenta ta kwanta suka lula duniyar barci. Hankalinsu kwance. Washegari da safe da taimakon su Maman Ahmad ta gyara gidanta tsaf ya dawo normal kamar yadda take buƙata.
Bayan sun kammala breakfast, Attahir ya fita ya bar su suna hirarsu. Kansa tsaye gidan Aman ya nufa da ƙafa. Ya yi sallama a falon da yake tsit babu motsin kowa, ko kaɗan bai kula da Aman da ke zaune a dining yana karyawa ba. Shi ko tun shigowarsa ya gansa amma ya ƙi magana. Sai ma ɗauke kansa da ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya ga Attahir zai nufi bedroom ɗinsa sannan ya ce, kai kuma fa? Juyowa Attahir ya kalli dining ɗin, oh, ashe ga gauron nan zaune yana cin girkin ƙato, Attahir ya faɗa cikin jan magana. Sai aka yi sa'a Aman ɗin bai tanka ba, kujera Attahir ya ja ya zauna shi ma. Su Ajuwa masu guduwa. To laifin da kai ne ya saka ka tserowa kana tsoron na maka hukunci ko? Shi kansa bai san murmushi ya suɓuce masa ba. Duk yanda ya so ɗaukar zafi da Attahir baya iyawa. Ya ɗago manyan idanunsa a kan Attahir, wai kai ba za ka canza ba ne? Dariya Attahir shi ma yana kallon sa, Ajuwa in har baka canza ba ya za a yi ni ma na canza? Shi kenan sai ka gudo ka bar mu bayan kuma tare muka je? Share kawai Attahir, ya ka baro mutanen Kedik? Kowa lafiya yake, to alhamdulillah, ga abinci. Wa, kai ma ka san wannan gangan ne Ajuwa. Ina da matata na zauna cin girkin ƙato, wannan sai ku gauraye. Kai dai ka sani, mara mutunci kawai. Dariya Attahir ya yi, ya san dai ƙarshen zancen kenan, babu wanda ya sake magana a cikinsu. Har Aman ya kammala cin abinci suka dawo falo. Abin da ya shafi aikinsu suka ci gaba da tattaunawa tare da shirye-shiryen ƙarin girman da ake shirin ƙara musu. Ko da wasa Attahir bai sanar masa da zuwan su Bili ba. Tsawon satin su Ummu Kulsum 3 a cikin barak ɗin Allah bai taɓa haɗa ta da Aman ba. Har ma ta fara zuwa makaranta. Yau ta kasance Alhamis. Da wuri Ummu Kulsum ta dawo gida saboda lecture ɗin safe ta yi. Akwai abokin su Attahir Bello, matarsa ta haihu, gidansu kuma yana maƙwabtaka da gidan Aman ne. Lokacin da Ummu Kulsum ta dawo daga school ta iske Maman Ahmad da Bili sun gama shirin tafiya gidan suna. Ita kaɗai suke jira. Ganin za ta ɓata musu lokaci sai Ummu ta ce su yi gaba, ita za ta taho tare da Ahmad idan an ɗauko su daga makaranta. Tafiya suka yi kuwa suka bar ta a gidan ita kaɗai. Wanka ta yi ta zauna ta ɗan ci abinci, tana zaune a falo sai ga Ahmad ya dawo. Oyoyo ta yi masa ya faɗa jikinta yana mai jin daɗin ganinta. Yaron akwai wayo sosai. Anty, ina su mama? Sun tafi gidan suna. Mu ma yanzun idan ka ci abinci za mu je mu same su. Tsallen murna ya fara yi jin za a je yawo, ita kuma tana masa dariya. Wanka ta yi masa ta shirya tsaf ya yi kyau. Sannan ta nufi ɗakinsu ita ma ta shirya baƙar jallabiya da aka yi mata ado da farin zare. Ya ji stones. Ɗankwalin kawai ta naɗa, ta riƙe waya da handkerchief a hannu, sai takalmin ƙafarta fari flat, ta yi kyau masha Allah. Kulle gidan ta yi ta kama hannun Ahmad suka nufi cikin nutsuwa. Tunda ta fito daga gidan gungun matasan sojoji suka zuba mata idanu, kowa na yaba halittar Ubangiji a ransa. Ita ko ko sashin da suke bata kalla ba. Tafiyar da take kanta tsaye Ahmad na mata surutu tana murmushi. Ba taɓa zuwa gidan ta yi ba, amma Maman Ahmad ta ce ta yi mata kwatance tare da cewa ko Ahmad ta ce su je gidan su abokinsa Suleiman zai kai ta. Kuma ma ai tunda taron suna ake za ta gane. Tsayawa ta yi ta ga tafiyar da take yi. Ta kalli Ahmad, "My Ahmadi, wai ka san ina kuwa za mu je?" "I anty, ba kin ce gidan su Suleiman abokina ba?" "Yauwa yaron kirki, ashe ba ka manta ba kuwa, mu je to." Ci gaba suka yi da tafiya, kasancewar Ummu Kulsum ta ga da ɗan mutane a wajen ɗai-ɗai kuma ga fararen kujeru da ake ta shiryawa, sai ta bi Ahmad kai tsaye inda yake jan hannunta. Duk da ta zauna a barak ɗin ba za ta ƙarar da komai ba tunda a wancan lokacin ba wani yawo take ba sosai. Sai gidan Maman Ahmad, shi ma za ta iya ƙirga zuwan ta gidan kuma. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.